Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Disamba ya ƙare, Januwari ya ƙare, to gaskiya muna magana APC ki shiga hankalinki. Kawo mana da man fetur 300.
Ina ba za mu yarda da mutanen nan ba.
Ai kun ga wannan ya nuna cewa su ne ɓarayin ƙuri'u, ba mu ne ɓarayin ƙuri'u ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Bankin ƙasa CBN ya saki wasu kuɗaɗe tsaba dala miliyan 500, wani yanki na wasu kuɗaɗe masu tarin yawa da bankin yake so ya amfani da su domin daidaita hada-hadar sauyin kuɗaɗen ƙasar waje, wanda a yanzu haka shine matsalar da Najeriya ke fuskanta da kuɗaɗen ƙasashen waje, musamman ma dala da Najeriya ta fi amfani da ita wajen buƙatuwa wajen siyo kayayyaki a ƙasashen waje, har ta kai ga darajar naira na faɗuwa a kowace rana. Yanzu haka naira wajen 1,400 za ka bayar a baka dala Amurka kacal guda ɗaya, wacce kusan kuma da ita ce ake amfani wajen siyan kayayyaki da ƙasashen ƙetare. A kwanakin baya mun ji yadda wasu rahotanni suka fita cewa bankin ƙasa CBN ɗin ta hannun wani kamfani sun ciyo bashin kuɗi har dala Amurka 3,000 domin dai saisaita sauyin kuɗin wajen, amma kuma lamarin yana ƙara zama wai ana maganin ƙaba amma kai na ƙara kumbura. Lamarin da masana tattalin arziki ke sharhi cewa matuƙar dai gwamnati bata sauya salo wajen abin da ya shafi canjin kuɗi ba, to ba makawa tattalin arzikin Najeriya zai ta ƙara nutsewa ne. To Allah ya kyauta. To daga nan jihar Kano kuma, gwamnan Kano ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aike da wata wasiƙa ga majalisar dokokin jihar, yana mai buƙatar majalisar ta sahale masa a kafa wata hukuma da za ta riƙa yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shaida majalisa cewa irin waɗannan cututtuka dai na yi wa al'ummar jihar Kano illa, da ko a baya ma idan za a iya tunawa akan samu wasu cututtuka a nan jihar Kano da suke yi wa al'umma illa har ta kai ga ana asarar rayuka, wanda gwamnan ya ci alwashin matuƙar dai majalisa ta sahale masa to yana burin ya kawo ƙarshen wannan matsala. To tuni dai gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf da yammacin wannan rana aka jiyo shi a ƙaramar hukumar Rimin Gado, wacce ya kai ziyara domin motsa jam'iyya da kuma jan hankalin al'ummar wannan yanki dangane da zaɓuka da za a gudanar na cike gurbi, da gwamnan ke cewa akwai buƙatar al'umma su kafa su tsare domin tabbatar da alherin da ya zo da shi a wannan jiha.
Al'umma sun fito kwanku da kwarkwata, kun zaɓe mu, kun zaɓe ni a matsayin gwamna tare da Comrade Aminu a matsayin mataimaki. Kun zaɓi Muhammad Bello Butu-Butu a matsayin wakilinku a majalisar jiha. Kuma Allah cikin ikonsa, da aka je majalisa sai aka ce saboda ƙwazonsa, saboda son al'ummarsa, saboda yanda ya tsaya ya riƙe al'ummar ƙaramar hukumominsa, wannan mutum ya cancanci a bashi mukamin mataimakin kakakin majalisar jihar Kano. Ina so al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado Tofa ku sani wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan dalili ya sa mahassada waɗanda ba sa son ci gaban al'ummar wannan ƙaramar hukuma ko waɗannan ƙananan hukuma suka fito suke ta ƙoƙarin sai sun raba ku da wannan mukami mai albarka mai tarihi na mataimakin kakakin majalisa. To mu sai muka ce mun gode Allah, dama mu Allah ne a gabanmu, Allah ne muka yadda shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa, kuma mun yadda Allah ne bai ba su ba, Allah ya hana su saboda ya san ba sa ƙaunar al'ummarsu. Kuma Allah ne ya bamu saboda har a zuciyoyinmu ya sani, kun sani cewa muna ƙaunar talakawanmu kuma muna da kishinsu, muna son mu yi musu ayyuka na alheri. A tsaya a tsare ƙuri'u, a tabbatar an ƙirga. Kuna ji dai abin da suka je suka kai ƙara tun daga kan tribunal suka tafi appeal, mu muka je appeal, muka tafi kotun koli. Wai abin da suke faɗa, wai mu ne barayin. Suwaye barayi? Ai mu ba barayi ba ne. Kowa ya san harkar mu babu sata a NNPP.
Mu ba barayi ba ne, amma alhamdulillahi mun gode wa Allah, kotun koli ta ce ƙarya kuke yi, waɗannan ƙuri'u daidai ne, ƙuri'un INEC ne. Saboda haka muna ba da umarni ku dawo musu da ƙuri'unsu 165,000. Ai kun ga wannan ya nuna cewa su ne ɓarayin ƙuri'u, ba mu ne ɓarayin ƙuri'u.
Gwamnan Kano kenan, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Gwamnan da tuni ke ci gaba da shan yabo, musamman ma dangane da salon kamun ludayinsa da Kanawa suka ce sun gani, matuƙar dai aka tafi a haka to babu makawa al'ummar Kano za su dara. Musamman ma da muka ji hakan ta bakin Abba Abubakar Minista Garko.
A madadin mai girma sakataren karamar hukumar Garko, Alhaji kuma Malam MJ Garko mai gidan ruwa, da kuma ƙungiyar mu ta MJ Support Organization, muna taya mai girma Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo bisa samun nasara a kotun koli. Dama nasara a jinin mu take. Jinjina ga madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan in godewa ɗan majalisa.
Amma gabanin nan watakila al'ummar jihar Kano tagomashin da ake sa ran za su sharba a wannan lokaci.
A gaskiya wannan babu wani ƙalubale, duba da irin ayyukan da Madugu ya yi. So wannan kuma Abba dama da shi aka yi wancan gwamnati zuwa wannan, kaga kenan alamu ya nuna maka cewar dama Abba ba bako bane a cikin wannan al'amura. So aiki muna fatan zai yi ayyuka fiye da yadda kowa yake tunani insha Allah. Sannan in gode wa dan majalisa ta mai wakiltar karamar hukumar Garko a jam'iyyar NNPP, Injiniya Murtala Muhammad Kadage, bisa ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa da taimakon marayu, gajiyayyu, ba dare ba rana. Ubangiji ya yi riko da hannayenka ka ci gaba da ayyukan alkhairi, Garko sabuwa. A ƙarshe ni Abba Abubakar Minista dan mutanen Garko ina miƙa fatan alkhairi ga uwa gare mu Hajiya Ladidi Ibrahim Garko. Ubangiji ya taya riko ga wannan matsayi.
Wancan batun dan majalisa da kake magana, wasu daga ciki fana cewa kamar wai an ware wasu 'yan mowa da 'yan bora ne.
A babu gaskiya. Yanzu in ka je karamar hukumar Garko, ina mai tabbatar maka ba mu da buƙatar cewar wai sai kana ɗan jam'iyyar mu za mu tafiya da kai. A'a, mu abin da jagoran mu yake nufi a wannan tafiya tamu shine idan kana jam'iyyar APC ko PDP, so ka taho, in dai ci gaban gari kake nema, a haɗa kai gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare.
Abba Abubakar Minista Garko kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a dai jam'iyyar APC kuwa da ke hamayya a nan jihar Kano, bakuncin matashiyar dattijuwan nan muka samu, Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, da ke cewa in dai ana siyasa ba da gaba ba ne, to ya zama wajibi ta leƙa can yankin Kano ta Kudu ta kuma yaba wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyuka da yake malalowa a wannan yanki.
Jinjina wa Kabiru Alhassan Rurum da irin gudunmawar da ibaya tare da shi da Kawu Sumaila a kasancewar shari'a nan suka tsaya tsayin daka sai an ba wa mai gaskiya gaskiyarsa. Wayannan mutane dole ne a jinjina musu, tun da dama mu mun san Kabiru Rurum jarumi ne. Siyasa ba a Kano kawai ifara ba, kaga aƙida, kaga irin bambanci irin na Lagos, amma Kabiru sai da tsaya takara a Lagos ya ci. Dan haka Kabiru dole ne a jinjina masa, yana daga 'yan majalisar tarayyar da ko ɗarɗar ba mai a cikin su. Su za su ɗauko mana kitse daga wuta. Ka duba irin ayyukan alherin da ike ko a jiya duk mazaɓin da suke ƙaramar hukumarsa ba inda bai sa a yi musu bohol ba. Banda wanda aka sa a baya, kai har makota ma an miƙa musu su ma su zo su ci arziki. Saboda irin wannan nagarta ta Kabiru Rurum, mutanenmu, yaranmu da suke karatu a jami'o'in Najeriya, kowa sai ya tashi ce ya biya wa 'yan jami'ar Bayero, ya biya wa 'yan jami'ar Bayero. Kabiru Rurum sai da idan gane har da jami'ar Lagos, duk inda ɗan jihar Kano ike sai da ibiya ma darajar ƙaramar hukumar sama, ba ma ɗan ƙaramar hukumar sa ba, 'yan wasu ƙananan hukumomin ma Kabiru Rurum ya biya musu.
Amma Hajiya, dukka waɗannan wato sa bohol da kuma biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, an yi ace shine babban aikin ɗan majalisa, ko ina batun ƙudiri?
Kudiri nawa ya kawo Kabiru Rurum? Ai su ne kudiri. Kaga Kabiru Rurum ɗin nan da shi da Kawu Sumaila su ne manyan jaruman da muke takama da su a jihar Kano. Kaga dai mu jam'iyyar NNPP babu abin da zamu ce mata, ba ƙarama asara jam'iyyar APC ta yi ba. Ta rasa wa'annan Kwarai da gaske ta rasa wannan mutane.
Jam'iyyar ku ce ba.
Ai dama wannan abin da ta kora da hali da ta yi wa irin su Kabiru Rurum shi i janyo mata asarar faɗuwa. Shi i janyo wa jam'iyyar APC ta faɗi ta rasa kujerarta a jihar Kano domin wofantar da mutanen kirki, mutane masu daraja, masu kima irin su Kabiru Rurum. Kabiru Rurum ba sabon ɗan siyasa bane, ba yankan rake bane, ya san menene majalisa, amma aka zo aka wofantar da shi. To saboda haka gashi nan abin da muka shuka mu jam'iyyar mu ta APC shi za mu girga. Kuma sulhu da aka ce za a yi sulhu alheri ne, in za a yi a yi, amma mu fa ba za mu fasa faɗar abubuwan alheri da Abba Gida Gida yake yi.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan ta jam'iyyar APC. To sai dai ga matashin ɗan siyasan nan Salisu Ado Kwaɗa kuwa ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba, domin kuwa sanatansa a wannan yanki, Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma ya ciri tuta da ya ce dole a yaba masa.
A koda yaushe muka yi wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu da zataccen sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, dubu jiran mutum ɗaya, uban mara uba, ka tafi sarkin aiki, da kai na ka fito aiki, ina za ka aiki, baba mai raba ƙofa, baba mai empowerment, baba mai jinkan al'ummar Kano ta Kudu, mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila. Bawan Allah nan kana fama ga al'ummar jihar Kano, musamman kai ba wakilcin da kake ma ba iya na Kano ta Kudu kake ba, gaba ɗaya al'ummar Kano ta Kudu muna angantuwa da wannan wakilci naka, mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila, baba uban kowa ga al'ummar Kano ta Kudu. Wannan bawan Allah da irin sa muke samu a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, da al'ummar jihar Kano kowa ya ji daɗi da rayuwarsa. Mai girma Sanata Abdul Kawu Sumaila, yau gashi bawan Allah nan a ƙaramar hukumar Wudil ya ji ya ɗebi mata mutum 11 ya raba musu keken ɗinki. Yanzu ku ce bawan Allah nan da muna samun irin su haka, da tunan al'ummar Kano ta Kudu ba mu ci gaba ba, ga al'ummar jihar Kano duk gaba za mu ci. Mai girma distinguished Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, al'ummar Kano ta Kudu da kuma jihar Kano baki ɗaya sai dai maka addu'a yanda kai tafiyar nan, Ubangiji Allah ya da kai lafiya. Wannan bawan Allah fa burin al'ummar Kano ta Kudu ke so ga ci gaba. Yanzu wannan bawan Allah da ita bi mai aiki ba aiki ba, sai dai aika aika a gaban babban riga, ya je ya gina da kai sai 'ya'yansa. Mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila, ya kamata ba al'ummar Kano ta Kudu fa a ya kamata ka yoyi hakkin su ga wannan bawan Allah, dan ya daɗe fa yana titi da harkin al'ummar Kano ta Kudu. Wannan bawan Allah fa babu aiki a gunsa sai dai aiki a gaban babban riga. Ai wancan bawan Allah, wallahi allazi la ilaha illa huwa, an zai zaɓe so dubu a yankin Kano ta Kudu sai ka faɗi so dubu, tunda Allah ya haɗa mu da mai girma zaɓen Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Kai kuma mai girma Abdullahi Umar Ganduje, kana ta magana a zo ai tafiya, ai muddin da ka kira mai girma Injiniya Abba Kabir Dan Yusuf, waliyin gwamna, Ramadanan gwamna, mu al'ummar Kano mu ne muka ce shirin nan ba zai taɓa yiwa ba. Ai muddin ba za mu taɓa haɗuwa da APC ba, idan mun haɗu da APC ma, billahi allazi la ilaha illa sai mu muku gashin kuma da ba ku san da iya hakan za a haɗu ba, sai da bayan mun kada ku kuka zo kuka wahala mu a shari'a, kuka zo kuka wahala mu a zaɓe, sannan mu zo mu kai labari, ku zo ku ce za zo a haɗu. Wallahi in mun haɗu ma na cikin mu ma cikin kun shigo cikin namu ma, wallahi sai kun kwamace kuna jam'iyyar ku. Shi yasa gwara ma tun wuri ka daina kira gwamnati. Ai al'ummar jihar Kano, musamman karamar hukumar Kibiya, masu ya za 50-50, hankalin ku da jikin ku, kuna magana za 50-50, ba ku zaɓa mu za 50-50 bayan mun kada ku. Billahi allazi la ilaha illa, muddin al'ummar Kano ta Kudu, musamman Rano, Kibiya da Bunkure, duk wanda bai halta jam'iyyar nan ba izo ina rara gefe ina so ya haɗo jam'iyya, billahi allazi in ya shigo ma ya tabbata ya kwamace bai shigo ba, dan ba mu yadda ba. Mu muka zaɓi wannan jam'iyya, da haka sai mu tunda muka bauta wannan jam'iyya sai mun cika mun kuci. Wallahi ya kamata ku yi haƙuri. Ina ke amfani ta domin na yaba san tanga dala mutum yana titi ga al'ummar Kano ta Kudu akan zaɓaɓɓe sanata mai girma Abraham Kawu Sumaila.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga NNPP ɗin ƙaramar hukumar Kibiya. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa idan muka yi ratse, matashin nan ambasada Mansur Haruna ɗan Dago muka jiyo yana yin wasu jawabai yayin da gidauniyar Honorable Ibrahim Mu'azzam Mabo da ɗan na Audu Gidan Shanu ke jagoranta ta yi wani yunkuri na fitar da masu laifi a gidan gyaran hali na yara da ke Goron Dutse.
Wannan foundation, Mabo Charity Foundation, duka abubuwan da take yi tana wakin gwargwadon ƙoƙarin ganin cewar ta kalli abin da ya shafi marayu da abin da ya shafi gidan yara irin gidan da muka zo, da abin da ya shafi harkar prison da dai sauran masu buƙata ta musamman da bangarori daban-daban daban na asibiti ne da sauransu. Abin da baya karewa, kamar yadda aka sani, baka iyawa baka gamawa ba a yaba ma, to dole sai dai abin da za a iya. Allah ya kaddara mu a gidan yara, office ɗinka mai girma darakta zan ce ko, wayannan yara da Allah ya kaddara muka samu damar fitar da su su samu yanci, muna fatan Ubangiji Allah yadda muka sahale wannan foundation ta samu damar yin wannan al'amari, Allah Ubangiji sa al'umma musulmai bangarori daban-daban su kalli irin wannan su ma a shigo, ba wai a fito da su kawai ba, a'a, a kalli matsalar da suke ciki a taimake su akan ta, tunda kan abinci, kayan sawa da sauran makamantan irin wannan. Sannan ita kan shi kansa gidan ba za ka raba shi da matsalar ko mota wani abu ya faru ko matsalolin mota ko wani abu da sauran irin wannan dai haka. So duka abu ne da ya kamata al'umman musulmi mu sani wannan abun da ya shafi mu ne, mu sani wannan abubuwa ne da ya kamata mu shigo mu saka hannu. Kar mu ce sai wata ƙungiya ko gwamnati, a'a, dukkaninmu mu shigo ciki. Wannan bawan Allah Alhaji Ibrahim Mazan Mabu da ya yi ƙudiri niyyar irin wannan, idan Allah ya sa aka sami irin su guda 10 waɗanda za su shigo ciki, su shigo cikin wannan al'amari naku, ina tabbatar maka za a samu natija, za a samu sauƙin matsalolin rayuwa. Da yawa yawan waɗannan yara wasu jarraba ce, wani Allah ya jarrabe su, wasu musiba ce, wani kuma tsautsayi ne. So mu kalli abin a matsayin haka. Ina kira da al'umma da cewa a kalli girman Allah yadda Alhaji Ibrahim Mazan Mabu ya yi shigo yayi wannan abin, to a ce akwai Alhaji Salisu, akwai Alhaji Ibrahim, akwai waye haka haka da Musa, duk mu shigo ciki gwargwadon abin da idan ka kawo buredi guda biyar, 500 biyar guda biyar, ina da 250 ma, to ka taimaka wa gida. Can wani shi ma ya kawo, sai ga an yi abin da ya kamata. So muna kira ga al'umma da magani da dukkanin wasu abubuwa da ya shafi al'amari irin wannan, a taimaka a yi shi. Su wayannan da aka Allah ya kadara aka suka samu yanci, muna kira gare su da su yi ƙoƙarin kallon halin da suka samu kansu, su in wani abu suke yi ya kawo su, to su canja shi.
Ambasada Mansur Haruna Ɗan Dago kenan, hadimi a jam'iyyar APC. To shi ma dai Muhammad Nura, ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan yunkuri, mun jiyo shi yana jawaban godiya.
Gaskiya abin farin ciki ne, kuma na gode ga wannan taimako da aka yi min, aka fitar da ni, aka biya min tara.
Ne ne ma taimakon ya biya mata?
Ibrahim Ma'azzam Mabo shine ya biya ni wannan tarar, kuma na gode, Allah ya saka da alheri.
Amma yanzu ya kake jin ka?
Gaskiya ina jin farin ciki a cikin raina. Gaskiya in na fita zan canja, zan daina da abin da nake.
Muhammad Nura kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da taimakon gidauniyar Honorable Ibrahim Mu'azzam Mabo. Daga ƙaramar hukumar Birni da Kewaye ma dai, matashin ɗan siyasan nan ne da ambatansa ƙaramar hukumar ke ƙara kuwa, wato Honorable Abba Latas Tukuntawa, mai neman shugabancin ƙaramar hukumar. Shine muka jiyo shi yin wasu jawabai yayin da gidauniyarsa ta fitar da ɗaruruwan mutane a gidan gyaran hali da ke Goron Dutse, wanda aka biya musu tare da aka yi musu a baya.
Mun zo ziyara kuma muka ga waɗanda suka cancanta don mu fitar da su, su ma su shaƙi iskan 'yanci.
Allah mutum nawa?
Akalla mutum 10 yanzu dai za mu fita. Zuwa sati mai zuwa za mu ci gaba da abubuwan namu.
Wai me ya ja hankalinku a wannan yunkuri?
Daman duk matashi ya kamata kuma ya inga shiga cikin al'amarin matasa. To gaskiya abubuwan ne sa muka shigo cikin al'amarin matasa, yanda za a yi mu ga mun samu dama matasa sun zo, waɗanda suke a kulle an ba su 'yanci, mun zo mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun kai ga ci. Bai kamata dama 'yan uwanmu matasa ba, duk da dai akwai laifinsu sosai a cikin waɗannan laifuka da suka aikata, to amma dai muna ƙara ba su shawara ne. Allah ya sa wannan 'yancin da suka samu shine an yi na farko, an yi na ƙarshe. Muna ba su shawara yau a ce wani shi ma ya fito takarar majalisa ko takarar tarayya ko takarar gwamna a cikin waɗannan da muka samu muka fita, kuma ba yanzu za mu daina ba, za mu ta yi ne har a zamto Kano ta zamto yau ba masu aikata laifi. A yanzu din ma waɗanda muka fitar da su mun ba su fom na gyaran raki, waɗanda wanda yake so zai yi gyaran mota mun bashi, wanda yake so zai yi gyaran waya gashi mun bashi, wanda yake so zai koyi ɗinki mun bashi, don a ya tabbatar ya zauna da kafafun shi, ba wai ya je yau ya taɓa kayan wani ba, shi ma yau sai dai a zo wajen shi.
Honorable Abba Latas Tukuntawa kenan, mai neman shugabancin karamar hukumar Birni da Kewaye. To sai dai har yanzu a dai jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari da ke mulkin Kano, mun jiyo matashin nan Abdul Jami'u Yankatsari na yaba Abba Latas ɗin, wanda ya ce matuƙar jagoranci ake buƙata a wannan yanki fa babu kamar sa.
Mai girma Abba Latas Tukuntawa, al'ummar karamar hukumar Birni suna godiya, al'ummar karamar hukumar Municipal suna godiya, al'ummar jihar Kano da mutanen Kwankwasiya gaba ɗayan mu rankata kaf muna godiya a madadin gwamnatin jihar Kano, a madadin jam'iyyar NNPP, yadda kake taimakon al'umma. Jiya muka je mazaɓar Sheshe, ka gwangwaje wata baiwar Allah gurguwa da keken guragu, ka yi empowerment na POS, ka taimaki masu sai da awara. Mai girma Abba Latas Tukuntawa, muna godiya. Gashi empowerment na masu gyaran waya, a baka kayan aiki na gyaran waya, a baka jari ka je ka dogara da kanka. Mai girma Abba Latas Tukunta, irin wayannan mutanen za a ɗauko a sasa a gaba. Mutanen nan su ne wayanda suke taimakon al'umma.
Amma wai duk ina waɗanda aka yi musu waɗannan abubuwan, sai Abdul daga Dawakin Kudu ya zo ƙaramar hukumar Birni?
Da ni aka je aka gabatar da wayannan abubuwan, yau ga bidiyo a cikin wayata.
A wai ina waɗanda suka amfana?
Wayanda suka amfana za su zo. Mai girma Abba Latas Tukuntawa, ka cancanta ka zama shugaban karamar hukumar Birni. Mai girma jagora jigo a jam'iyyar NNPP a Kwankwasiya, mai girma Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, muna godiya yadda kake riƙe al'umma, kake ta tiritiri da mutane. Duk daɗan jihar Kano dan jam'iyyar NNPP, ɗa na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na tsatsan mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana godiya da yadda kake tiritiri. Mai girma Abdulkadir Kwankwaso, mutane suna godiya 100%. Muna godiya, al'ummar jihar Kano suna murna da abubuwan da kake riƙe, mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, al'umma.
Amma kullum ta Allah ba za a taɓa jin su Abdul Jami'u suna haska gwamnati ga abin da ya kamata a yi wa al'umma ba, sai dai a ji su kawai sun zo suna cewa an gode saboda an yi kaza.
Mu yanzu injiniya Abba Kabir Yusuf bashi yake bin mu a jihar Kano, mu ba mu muke son bin sa bashi ba, domin wayannan ayyuka da ya ɗauko
Tsakaninsa da al'ummar Kano, waye zaɓo ni?
A iya wata 8 da zuwa wata 9 ya fi aikin da Ganduje, aika aikar da Ganduje yi shekara 8. Mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, muna godiya a jihar Kano iya wannan watannin da kai mai girma gwamna, alhamdulillah. Yau dan jam'iyyar APC a jihar Kano yana cikin masifa ta siyasa, an saba cin kaji an manta da business.
Amma wai jam'iyyar APC nan ji nake tsakanin ku da ita yanzu an ce wai an kusa zama dan juma da dan jummai.
Ina ba za mu yarda da mutanen nan ba.
Abdul Jamiu Yankatsari kenan na jam'iyyar NNPP. Daga ƙaramar hukumar birnin kuma bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, ƙaramar hukumar da muka jiyo Alhaji Rabi Abdulkarim, mataimakin kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar, yana yaba shugaban ƙaramar hukumar Kumbotson Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa a wani zagaye da ya rage bai fi mako 2 shugabannin ƙananan hukumomin su sauka ba.
Wannan ayyuka da wannan bawan Allah yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi wa ƙaramar hukumar Kumbotso hidima, kuma ya bauta wa ƙaramar hukumar Kumbotso a matsayinsa na ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan gine-gine da izo yi a mazaɓar Fanshekara Ward ya gewaye makarantar nan ba ƙaramar rahama ce ga al'ummar da suke area nan ba gaba ɗayanta. Kuma irin wannan gine-gine da yi a local government a mazaɓun nan na ƙaramar hukumar Kumbotso, ina zaton yayi gine-ginen nan ya kai wajen guda biyar zuwa shida a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma dukkan mazaɓun da suke ƙaramar hukumar Kumbotso, ƙarya ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso yake ko hasirin iza hasari bai sai ce bai je mazaɓan nan yayi aikace aikace ba. Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna fatan yanda i mulkin nan lafiya izo ƙarshen sa lafiya, to Ubangiji Allah ka kawo masa wani rabon da ifi wannan. Kuma Allah ya ji kan mahaifinsa Alhaji Garba. Kuma yanda kuka zo gurin nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma ku gaya wa ciyaman mu ne masa godiya, mu ne masa godiya, mu ne masa fatan alkhairi, mu ne masa fatan Allah ya raya masa zuri'arsa, kuma Allah ya yaukaka masa gaskiya arzikin da ya samu a duniya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka masa. Kuma Ubangiji Allah ka kawo rabon da ifi wannan ninkin ba ninkin, ko kuma an da kuka zo lafiya Allah ya mai da ku gida lafiya. Shi kansa wannan kansila namu da izo yayi ƙoƙarin ya kawo wannan aiki a matsayinsa na sifika, na ga jajircewarsa. To yaro ne daman tun tuntuni da yayana ma suke mu'amala, Alhaji Ibrahim. To ba abin da zan ce da wannan yaro sai dai masa fatan alkhairi. Shi ma Allah ya masa albarka, Allah ya raba shi da mahaifinsa lafiya, kuma yanda ibada gudunmuwa a wannan mazaɓa, to shi ma Ubangiji Allah ya ka masa wani rabon da yafi wannan.
Alhaji Rabiu Abdulkarim kenan, mataimakin kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi ma dai kansilan mazaɓar Fanshekara Honorable Muktar Ma'aruf an jiyo shi yana irin waɗannan jawabai kan Honorable Garban ƙauye Farawa.
Da farko dai ina gode wannan kwamiti ƙarƙashin wato ambasada Haruna Dandago wanda suke zagayen ayyuka a mazaɓu guda 11 a ƙaramar kuma Kumbotso. Tabbas a yau na farin cikin karɓar bakuncin ku, kuma alhamdulillah kamar yadda kuka zaga wannan mazaɓa ta mazaɓar Fanshekara, cikin hukuncin Allah kun zaga kun ga ayyuka iri-iri. Da farko ina so zan ƙara gode wa shugaban ƙaramar kuma Kumbotso da Allah ya azurta mu da shi a matsayina na shugaban kansilolin ƙaramar kuma Kumbotso. Mun yi aiki da shi akalla kusan shekara 2 da watanni, ko in ce shekara 3, wanda al'ummar ƙaramar kuma Kumbotso da jihar Kano shaida ne, ba a taɓa jin tarin wani kansila akan shugaban ƙaramar kuma Kumbotso ba. Wannan ya samu nasaba, ya samo ne daga iyawarsa da iya tafi kawarsa da mu'amalarsa da kyautatawa, shine uwa uba, kyautata abokanan aiki da kuma ɗaukan mu a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya. Tabbas wannan abin jinjina ne, duba da wasu lokal government din a jihar Kano zaka ji abokanan aiki tsakanin ciyaman da kansilolinsa ana kace na ce. Wannan ba sabon abu ba ne. Duk majalisar duniya da ka sani ta kansiloli sai ka ji ana hayaniya can da can, amma dai mu alhamdulillah cikin ikon Allah mun kammala aikin mu lafiya lau da shugaban karamar kuma Kumbotso, wanda mun kafa tarihi, wanda a yau a Kumbotso babu wani kansila dalilin shugaban karamar kuma Kumbotso wanda bai je ya ziyarci Annabi ba, ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je ƙasa mai tsarki ya sauke ibadarsa. Wannan kuma ya somo ne wanda dukkanin mu kansiloli wanda mun zo mun amfani abubuwa daban-daban mun amfanar. Wannan shine ake son shugaba.
Honorable Muktar Ma'aruf kenan, kansilan Fanshekara a ƙaramar hukumar Kumbotso. Muleka jihar Jigawa domin jin yadda siyasa ke motsawa a wannan jiha, inda za mu ji dattijan nan Alhaji Karamu Jahun wanda ke cewa yanzu APC Jigawa ta ɗauki saiti tunda dai an samu haɗin kan jagorori.
Na gode wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, na gode wa Wali, na gode wa Alhaji Isa Gerawa, haɗin kai yayi, mun gode wa Allah. Wannan ɗaurin aure da aka na gidan Wali, irin cincirin da mutane turuwar al'umma da aka yi daga Najeriya da arewacin Najeriya da jihohin Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna, mutanen da suka cincirin, to Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma ci gaban da watakila haɗin kan ya kawo.
Eh, ai godiyar ita ce maganganun da muka yi sun yi tasiri, an yarda kuma an karɓa. Gashi mai girma gwamna ya kafa kwamiti yana zama da local government, local government kuma yana jan kunne. A zo a haɗa kai, ba magana gidan wane, gidan wane, gidan wane, maganar APC ake. Mai girma gwamna Malam Umar Namadi shine leader, shine jagoran Jigawa, shine gwamna, kuma shine mai faɗa a
Ai dama Ana ganin kamar ku 'yan jam'iyyar ku ne kuke raba kan cewa wannan gidan kaza, wannan gidan kaza.
Ai ba mu bane, mu ma jawowa aka yi muka shiga, amma da muka ga abin ya zama ba gaskiya ba, muka zo muka riƙe wuta, kuma ya karɓi shawarar mu, kuma ya yarda ya kafa kwamiti, kuma gashi nan ana gyarawa. Mai girma gwamna, mun gode, Allah ya saka ma da alheri. Mai girma wali, taro yayi taro, Allah ya saka da alheri. Mutanen ƙasar nan sun yaba ma, kuma mun gode wa Allah, mun gode maka, mun gode. Halin nagari yake bin mutum. Saboda haka kaga wannan ta tabbatar da cewar wali ba ma sanata ko gwamna, shugaban ƙasa ma in Allah ya da wali sai ya zama a Najeriya, domin halinsa ne zai bi shi.
Daga ɗan taro guda ɗaya ga misali, ana ganin fa rikicin jam'iyyar ma fa na neman gagarar su ga misali
Ai ba, a'a, ai ba wannan bane. Magana ta gaskiya ita ce jam'iyyar APC jam'iyyar mu ƙwaya ɗaya ce, amma dai magana ta gaskiya ita ce idan mun faɗa to a ji a gyara, domin mu ba za mu faɗa abin da babu shi ba. Duk abin da kaga mun yi magana a kansa to mun ga ba daidai bane, ba ma son a kawo mana tashin hankali. To a yau ta tabbata ga Alhaji Isa Gerawa, ga shi baban gida Usainu Walin Kazaure, ga Malam Umar Namadi, ga Sifika Haruna Aliyu Dan Gyatin an zuɗu. To mun gode wa Allah, gyara ya tafi, gyara ya zauna, kuma dukkanin al'ummar Jigawa suna godiya. Sannan kuma ina da saƙon da zan miƙa wa jam'iyyar APC ta ƙasa. Mun yi magana kun ji, kuka ce mu yi haƙuri. Mai girma shugaban ƙasa ya ce mana Disamba, January. To Disamba ya ƙare, January ya ƙare. To gaskiya muna magana, APC ki shiga hankalinki. Kawo mana da man fetur 300 mu samu sauƙin rayuwa a Najeriya. Muna shan azaba.
Alhaji Karamu Jahun kenan na APC a jihar Jigawa, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, ni Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.